Mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka sunnan manzon Allah cikin duka al'amuranmu, a cikin imaninmu mu ɗabbaka sunnan manzon Allah. Mu koyi yaya manzon Allah yake a wajen aƙida, mu yi karatu mu san aƙidar mu irin ta manzon Allah ce. Duk wani abu da aka kawo bayan tafiyar manzon Allah da sahabbai, ka aje masu kayan su, ka binciki ya manzon Allah yake akan shi. Na biyu, wajen ibadat, ka bincika ya manzon Allah yake yi a ibada, sallah, azumi, zakka, hajji, komai ka binciki ya manzon Allah yake yi dan ka dace. Wajen mu'amalat, yau da gobe na mu'amala, yau da gobe na rayuwa, wallahi ka bincika ka ga ya manzon Allah yake yi, tun daga sa suturarka da cin abincinka da zama da iyalinka da duk me kake yi, wallahi ka bincika ka ga ya manzon Allah yake yi. To sai kai koyi da wannan, ka riƙe kuma katakam kan wani rudani sa ka canza, sai ka samu rabo insha Allah ta'ala, kamar da Allah ya faɗa a cikin Qur'ani cewa duk wanda ya bi manzon Allah gama dacewa insha Allah ta'ala. Allah kai mana jagoranci, ka sa albarka a cikin rayuwa. Tunda a cikin jagoranci, bari dan akwai addu'a da nake yi a malamanmu da suka rasu, irin su Malam Albani, Malam Jafar, Allah gafarta musu kansu da rahama. Akwai addu'a da aka yi ni ban mamanta, tunda na sa musulmi a duka addu'a jiya ko har na kwadaitar da ku cewa idan kun tashi addu'a ku ringa wa ƴan uwa musulmi tun zamanin Annabi Adam har na ƙarshen mutuwa ko. Na ce muku duk sanda ka ce Allah ka ji kan musulmi gaba ɗayan su maza da mata, kowanne musulmi za a rubuta mata maka ladan sadaka ne. To amma wanda da ka sai da ya ce wai shi bai ji na kira malamin su ba, ya kira Malam Abrahman Jani cewa bai ji na kira Malam Giro ba. Ina fatan fahimta. To Allah ka ji kan Malam Giro Argungun, ka gafarta masa. Amma muka ce sai mun jero, ai kaga za mu kai ƙarfe 9 kuma ana ta yi. Ina fatan fahimta. To dukkan waɗanda suka yi sun addinin musulunci hidima da suna hidima, Allah ka gafarta musu, ka ji kansu da rahama. Iyayenmu Allah gafarta musu ma, maza da mata, kakanninmu Allah gafarta musu maza da mata. Wani abu shine, Najeriya nan muna fama da matsaloli, kuma wato wasu abin zai irkuce maka, kana ganin ka iya, ka san shi mulki dan ba ne, dan in kana waje ba ci kake ba, ka fi kowa iya ganewa, ko ba haka ba? Ce ai da ya naushe shi a can wajen, da tun ya gama da yayi kaza, ko ba haka ba? Amma in ka shigo kuma sai ga abun da sun kwankwance maka, ka kamo wannan kamo can wajen. Wallahi wannan tsanin rayuwar da muke fa sai mun koma ga Allah. Ko mun ci abun ko? Sai mun koma ga Allah za mu zauna lafiya. Kowa ya gyara cikin abin da muke ciki sannan mu samu sauƙi. Ƴan uwa musulmi, musamman mutanen arewa, ana cikin fama da yunwa da talauci da fatara, kuma kullum abin ƙaruwa ake. Yau da sassafe da asuba ya kira ni, malam taliya 950 fa yanzu, wallahi 950 yanzu, ya siya 700. Wani irin masifa ake so a samu mutane? Biredi yanzu an ƙara kuɗi, fula an ƙara mata 7,000. Don Allah 'yan kasuwa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Kuɗi dai ko? To duk za ku tara kuɗi ku bar shi, ka ji tsoron Allah, za ka gama tara kuɗin kakan a ɗauke ka single, ko shaddaka da kake yau ba a kai ka da ita ba, Allah wai za a makala maka ji a sa ka a rami, kuma wallahi sai an maka lissafin komai. Kuma annabi ya addu'a, duk wanda Allah ya ba wata dama akan ruwan manzon Allah ya kuntata masa, annabi ce Allah ka kuntata mashi. Ta yi a nan duniya Allah bai kuntata maka ba, hala an maka kyau ragwalin sai ka je lahira Allah ta kuntata maka din, a sa kabari ya matse ka. An ce dala ce, dala ta kai 1,950, ta sako tana yau tsakanin 1,400, tana yau a nan wajen, ba abin da ya sako. To me ke faruwa ne? Me ke faruwa? Ina fatan fahimci wannan abun. An ce kaza mai ɗin nan an tsaye da shi waje ɗaya bai ci gaba ba abin da kuma sai a ce kuma yanzu abu na da kun ce dala ce, to yanzu dalar bata ƙaru ba kuma kuna ta ƙara mutane kuɗi. Ba rahama a zukatan ku kenan, kamar ba musulmai ba. Ainihin islam sai wani kici ya faɗi kai ka zo ka ce musulmi kun ga za a ci mutuncin musulunci, ko kuma ka ce musulmi sai ka addu'a a lokacin ka san da amfanin musulmai. Don haka muna kira don Allah a taimaka a sauƙaƙa musulmi, a sauƙaƙa bayan Allah, har da wanda ba musulmi da a sauƙaƙa. Ku yi tsoron Allah, dukiyar nan wato yadda kaga talauci jarabawa ce ko, shi ma arzikin wallahi jarabawa ce, da dukansu jarabawa ne. Za ku ji tsoron Allah, ku sauƙaƙa bayan Allah.
Da hali a cikinmu, ko ba shugabanni ba ne ko menene, wallahi ka ringa taimaka mutanen da ke gida suke ƙauyukan nan, suna cikin fata, suna buƙata, a ringa taimaka masu. Yanzu ne lokacin fa da kuɗin aikin hajji ta Malam Jafar, Allah ya rahama, ce da ka dinga ɗaukar mutum 10 kai su umara ko aikin hajji, wallahi a irin wannan halin gara ka nemi mutane. Wallahi kai man ka je ka haƙura mana, ka nemi mutane da suke buƙata ka ba, sai ka fi samun lada a wajen Ubangiji. Da haka muna kira a sauƙaƙa mutane. Sannan ku kuma mutane ku gyara lamarinku, ku gyara, ku zama masu gaskiya, ku bi Allah da manzansa a bisa gaskiya, sai Allah gyara muku. Daga cikin lokaci bai bai daga cikin abin da muka kawo daga cikin fawaid da samarat na bin sunna shine akwai albarka a rayuwa. In dai ana yaɗa sunnan manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi ke cewa nadaram lahum ra'an sami'a minna shay'an ko aw adda kama sami'u. Allah ya haskaka haske ga wanda ya ji magana bai kai ta gaba. Kenan ya haɗa suna ga cikin abin da Allah ke buɗa mutane ya haskaka masu. Da haka ku sa haske a ku tuba tsoron Allah, kuma a ci gaba da addu'a. Ƙasar mu tana fama da matsaloli, to Allah zauna ita lafiya. Eh, Allah fa ƙarfin kowa. Eh, ba abin da Allah bai iya ba. Inda dan ta mutane wataƙila da ba mu a Najeriya yanzu, da yanzu da Abuja duk a guje-guje muke wataƙila. To amma abin a hannun Allah yake. To mu ji tsoron Allah, mu ringa addu'a, Allah ya zauna da ƙasar lafiya. Ba mu da wani da ya wuce Najeriya. In ka je Saudiya ɗan cirani ne kai, in ka je America ɗan cirani ne, duk inda ka je a nan ne kake da 'yanci. Ina fatan fahimci wannan. Allah ka zauna da mu lafiya, Allah ka zauna ƙasar mu lafiya. Shugaban da ke kai, Allah ka nuna masu gaskiya, Allah ka haɗa su da abokan shawara na gari. Eh, in Allah ba in bai Allah bai haɗa ka da abokan shawara na gari ba, ka shiga uku, kamar da ya zo a cikin hadisi. To Allah ka haɗa su abokan shawara na gari, Allah ka buɗe zukatansu da kunnuwa su ringa jin abin da ake faɗa masu kuma su yi abin da ya dace. Allah ka sa mu gama lafiya. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم. Amin, amin, wa iyyakum. A na ƙara ba miki 14 ashe.
Assalamu alaikum. Allah ya saka malam da alkhairi, Allah kuma ya ba wa malam lafiya.
Amin.
Insha Allah a yi haƙuri a gurguje.